Masu kallo da sauraro, a nan za ku ji wani ɓoyayyen al'amari wanda wasu daga cikin ƙawayen jaruma Z Diamond, wato Maman Bintalo ta Labarina da ke fama da rashin lafiya, suka fallasa wasu abubuwan ɓoye da suke faruwa game da jarumar. A cewar su, jarumar tana ɓoye abubuwa da dama. Ku dai ji da kunnen.
Kuma yadda Anti Umma Shehu ta ce mata ta je ta yi video, ta kawo, ta faɗi me take so, ga abin da ya rage, nawa ake buƙata. Sai ta ce ai kuɗi ba za su zauna ba saboda kullum ana spending almost 300,000, ya za ta yi me?
Momi ta hana ta.
To tana dialysis ne da za ana kashe
Sai can kawai Ba ta
Ba dialysis, ya za a kashe 300,000 ba dialysis?
Wai rashin lafiyar ta yana bukatan 40
Gaskiya.
Sai ta ɗago mana wani kwalba ta ce yanzu
miliyan ko ba haka take ba?
40
wannan alluran
40 million.
40 million, eh, haka ne kuɗin.
ake mata. Eh, wannan alluran shi ake mata a wannan central line ɗin da na gani a wuyanta. Because ni tun da na gani ma da ake ta maganan jini yana waye, na ce to ko kansa ne, but ina ganin central line a wuyanta, saboda yawanci in za maka dialysis ne ake sa wannan central line ɗin in ba a samu a cinya ba.
Eh, kuma ta ce babu dialysis.
Ta ce babu dialysis.
Aiki ne fa kawai.
Ni uncle ɗina uncle ɗina
Ta ɗaga wannan kwalban sai ta ce wai shi ake mata.
Ya za a ce mutum yana da kidney failure haka? A ce ba za a mai dialysis ba?
Uncle ɗina ya mutu Ya mutu da ciwon.
That's what she said.
No, this is not, wannan kawai zance ne kawai wannan abun.
Ehen. Sai Aunty Umma dai ta yi muting because we are not even hearing what she was saying.
Wanka ne.
Sai na ce to ke yanzu me kike so a yi? From nowhere kawai ta fara, "Mommy, ba faɗa ba ne. Mommy, mommy, ki yi haƙuri don Allah. Mommy, na miki alkawari ba zan yi video ba."
Kin san 'yar fim ce za ta tana acting ne,
There is no mommy.
Ai mu muka ga fim.
acting take.
Eh, she started acting and I'm telling you there is no mommy in that room.
Wallahi, wallahi mu muka ga labari na. Reality.
There is no mommy.
Ah, mu
So
Saboda babu muryar
Inda momi momi ba za ta yi magana a ji muryarta ba.
da na ji wannan Yau dukkan mu ba wanda ya ji muryarta.
Ba wani momi wallahi, an ce an ce in na gama yanda take ma mahaifiyarta sai na yi mata mamaki ƙarya take.
Sai na ce a'a. Sai Anti Umma Shehu ta ce to tunda mommy ta yi magana ki sauka.
Real good girl, wallahi wanka ne.
Sai ta ce a'a, ba damuwa. An ta ce wai ita ba za ta yi video ba saboda ba a jin muryanta. Sai na ce yawa, yawancin videos ɗinki da muke gani sai ki kwanta kina kuka, "A taimake ni, kaza kaza, ba ni da lafiya." Na ce ba haka ba ne wo. Ki sa ɗan jarida ya zo ya miki tambayoyi, kina ba shi ansa saboda mai taimakon ki ya taimake ki.
Ya use the mic.
You don't know who is your destiny helper.
Yes.
Ko kuma ki nemi mic a sa muryanki da baya fitowa. A lokacin da ta yi wannan live din is almost more than ina ga 30 minutes wannan live din, kuma muryanta yana fitowa ras.
Gaskiya Atika kina da kai sosai.
Sosai ana ta sauka mata ki.
Ita ce yanzu in ta gama live ɗin nan, in ta gama live ɗin nan za a je a sa mata oxygen.
Bari in yi following ɗinki.
To tana gidan nan ma yanzu haka, tana gidan nan yanzu haka.
Haka ta ce.
Tana jin mu ai, ta san me ya faru ɗazu.
Tana nan mana.
Tana gidan nan.
Sai ta ce za a sa mata oxygen. Sai muka ce mata okay, to ki sauka, kar ki ma yi in dai za a sa miki oxygen. Ta ki fit, ta ki. To da ta yi maganan mommy ne sai abin kuma ya ɗauki wani direction. Sai Anti Umma sai ta sauke ta. Da ta sauke ta sai ake maganan to tun da dai hakan ne mommy ta hana a yi video, kin ga ba amfanin ta ci gaba da zama a live din. So that's what happened ɗazu kenan.
Yes, of course.
Ɗazu anti wannan real good girl kin fito ɗazu ai kina ta backing ɗinta. Though ni I don't know what's going on, abin da ya faru a baya ban sani ba.
Of course.
But dai kin yi ƙoƙari kin tattare mata gaskiya. So ina ga after kin sauka ne aka kira ki aka miki bayani.
No, ni ba kira ma a yi ma mutum bayani ba.
Ba sauka ne ba fa. Mun ina kan live din aka kira ni a waya, shi yasa sai kawai na tafi offline.
Ba ma ba
Ba sauka ne ba.
ba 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 ma ba ma
Na kai one and a half hour muna waya ana gaggaya min abubuwan da ya
Kuma
Ina zuwa bari bar
idan ba I was shocked ba shegiya nake.
ni Diamond akwai wani yanzu kin ganta a live ɗin nan.
Sorry.
I was surprised. I was shocked that wallahi
Ya kamata ɗazu wata ta yi wani magana ta ce ɗazu da Zisuri take live ɗinta ta je tana so ta yi proving ɗinta wrong. Kin gani yanzu ga ta nan yanzu tana ba ba ne, ki ji me ake faɗa, ki yi amfani da abin da ake faɗa. Ciwo an san kina da ciwo.
Ina yarinya.
Kamata.
Kuma kai da kake da kidney problem wa ina kai ina shan wani abun maye, ina kai ina shan abun buguwa kana da kidney problem.
Yi abun da ya kamata. We all know that you are sick. To kin ji.
Ba dole ba.
Eh, salamu alaikum.
Amin wa alaikum.
Wa salam.
Wa alaikum salam.
Eh, Kirmusi, barka da shigowa, ya salam babbai salam, barka da shigowa. Eh, a daidai gaban nan Allah ya kaddara tana gidan nan.
Barka dai nake. Sannun ku baki ɗaya 'yan gidan nan mun gaishe.
Yawa Allah ya kaddara tana gidan baƙuwar mu ba ne, duk kin san mu.
Tabbas.
Ni na ma yi waya da ke, kuma waɗanda suke gidan nan suke magana kamar irin real good girl ta ce ta san ki mai kyau.
Farin sani ma kuwa.
Amsa kan maganar rashin lafiyarki. Ciwo Allah ke ɗaurawa bawa. Kuma mu ba gangan jikinki ba ne, ke ce kika san gangan jikinki. Kika san kina da ciwo ko baki da ciwo.
Gaskiya ne. Yes.
Abin da muka sani a iya kadiyar abubuwan da suke faruwa tattare da ke, ga Hauwa Baby, ku yi blocking ɗinta.
Okay.
Ma ya dawo.
A iya kadiyar da yake faruwa da ke ya sa mutane sun shiga wasu wasi, ya sa mutane sun fara zargin ƙarya kike yi, kuma ba ke ce kaɗai kika fara hakan ba, dubbannai sun yi. Don haka yasa ake making reference da su, sai a ƙara making tunanin cewa nakin ma haka ne, domin akwai halamun rashin gaskiya a cikin al'amarinki. Yan uwanki ne suka neme mu ni nan.
Ta kira ni a waya yanzun nan. Ta kira ni yanzun nan a waya, na sa waya na a flight mode. In kina so ki magana da ni, ki hau live ɗin nan. Me yasa za ki zo ki mana haka? Ki hau live ɗin.
An neme mu dukan mu nan babu ɗaiɗaikun da bai samu bayani akan ki ba.
Ai ni ai ni abin da kika yi min ni ni na fi ki jin ciwo abin da kika min, saboda na san ki. I was disappointed, wallahi tallahi. Ban taɓa tunanin haka kike ba, saboda ko magana bai dame ki ba. In kina son magana da ni, ki hau live ɗin nan, ba zan ansa wayan ba. Ki hau live ɗin nan. Aba da Allah jama'a, wani kalan abu ne wannan?
Yanzu abin da zai faru, a yi haƙuri. A yi abin nan hankali.
Duka tsoron masu shiru shiru ɗin nan fa. Duk wanda kuka ga suna shiru shiru, wallahi abin kiyayewa.
Amsar da za mu gaya miki guda ɗaya a nan, Z Diamond, wallahi duk abin da za ki yi, in kina tunanin cewa za ki yaudara ne ki samu kuɗi, kuɗin ba zai miki albarka ba, sannan kuma dukiyar zai zo bai miki albarka ba, ciwon kuma ya tabbata a gare ki.
Ba abin da zai yi. Sosai.
Yawwa, to shine ma babban
A yau idan wannan kuɗin kin karɓe shi zuwa yanzu, ya ci a ce rabin kuɗin ya miki aikin matsalar ki.
Ok, bata turo request ba.
Kuma an ɗauki wannan abin an sa miki, kuma kin faɗa a wani live a bayanin Atika, kin ce ba a miki dialysis.
Amin, na gode.
Haka.
Kin ga wannan number one aba ce na zargi.
Gode. Ni best.
Number two shine a cikin ƙawayen naki sun jaddada wa 'yan uwa da sauran mutane cewa shi wannan abun ma kina da saurayi wanda ya naƙaɗa ya sa miki shi a yake sa miki a wuya domin ma'aikacin asibiti ne.
Mijinta ne, mijinta, mijinta.
Sosai.
Okay, mijinta ne ko?
Eh, haka aka ce.
Ba ka kika ce real good girl.
Mijinta ne, an ce suna da aure.
Eh, ni ma haka aka gaya min.
Mijinta ne.
Ni ma haka aka ce min.
Yawwa, ɗaya kenan.
An ce akwai aure a tsakaninsu, mijinta ne.
Sannan na biyu a magana na me yake da suna party da aka ce kin yi party baki party ba, ke kika sani. Amma ki sani a daidai abubuwan da yake faruwa da ke, in kina neman wa kanki mafita kan media, ki saura da sauran mutuncinki.
Sosai.
Yan kuɗaɗe da yan Kannywood suka baki, ko mutum ya baki ya ce bai son a kira sunan shi, ki ɗauko ki sa suna ki ce wane ya bani kaza.
Kan da taimako ne.
A ga total abin da na samu. Yan TikTok waɗanda ba Kannywood ba sun bani kaza. Ga total abin da na samu, abin da nake nema kaza ne. Sannan dukkan wanda ya ce zai taimake ki, ana so ki je, to ki ba su dama su je su ɗauke ki su kai ki asibiti.
Allah Allah.
Ba yadda za a ce za a baki taimako a ce za a zo gurin ki, Dadilola a nan ya jaddada ya ce zai zo, kun buƙaci a tura kuɗin kawai. The same abin nan da ya faru da ke mun ya faru da wani. Kin mun si zaka tuna mutumin nan da ya yi ƙaryar kuɗi, yanzu na gama bada labari, aka kira shi wancan Yarima ne ko MD.
Adam Zango ma haka.
MD ya faɗa cewa yana jinyar sa Gombe, muka koma muka yi conference kansa. Ka tuna wannan?
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To ire-iren waɗannan ya faru ya fi a ƙirga.
To Adamu ma ya kira ta a waya.
Eh, haka dai an ce Adam A.
Adamu ma ya kira ta a waya.
Zango ma ya tura akan ta tura a kai ta asibiti, ta ki ɗauka.
Ta ki ɗauka. Kocila ma ya kira ta a waya.
Kocila ya kira ta ta ɗauka ba.
Kocila ya kira ki a waya kin ki ɗauka, Adamu ya kira ki a waya kin ki ɗauka, to wa zai yarda da ke?
Ta ki ɗauka.